Alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sakamako. Wanda marubuciya Mira ce ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ta ɗago jajayen idanunta ta kalle shi, ya ɗaga mata gira ya ce, "Yes, ba ke ba aure. Idan kin shirya yi to ki kira ni kawai, ba sai mun wahalar da kowa ba gurin ɗaurin aure. Zan dinga ɗebe miki kewa, na ga dare yana shirin yi. Za ki iya tafiya. Miliyan 2 suna account ɗinki, na gode." Ya kwashe da dariya ya fice abinsa daga ɗakin. Tana kuka ta bar hotel ɗin a hargitse. Gudu kawai take zubawa tana kukan baƙin ciki da takaici da dana sanin kasancewarta a raye zuwa wannan rana. Bata yi aune ba ta ji sun haɗa gaba da gaba da wata motar. Bata sake sanin inda take ba. Tsawon sati 3 tai tana jinyar accident ɗin da ta yi. Raunukan da ta samu sun bushe tas, saura kaɗan ma su warke. Hakan ya sa aka sallame ta daga asibitin ta koma gida. A cikin sati 3 kuma har da Yaya Hafizu cikin 'yan gaisuwa. Sai dai tun da ta ji zuwansa ta yi baccin ƙarya har ya gama zamansa ya tafi bata buɗe idanunta ba. Tana zaune a ɗakinta tana shan tea yayin da hawaye suke sirnano mata. Jidda ta shiga ɗakin ta zauna a bakin gado tana bin ta da kallo. "Rayuwar da kika zaɓa rayuwa ce mai kyau, dakta." Dam gaban ƙirjinta ya buga jin furucin Jidda. A zatonta ta fahimci me ta aikata da Yaya Hafizu. Ta wani zaro idanu a tsarge tana kallon ta. "I, gaskiya na faɗa ai. A ce mutum a yi shi da ɓoye abu a ransa, ba za ki taɓa faɗa wa wani matsalar ki ba balle ki ji sauƙin damuwarki. Daga kuka sai tunani. Ranar da kika yi accident ma an ce damuwa ce ta jawo miki hatsarin. Why, doctor?" Hawayenta ta share ta ɗan murmusa tare da sauke ajiyar zuciya ta ce, "Ki yi haƙuri, anty. Zan canza kwanan nan. Na gode da kulawarki. Allah ya sa da gaske kike yi." Jidda ta ce, "Baɗo." Baɗo ta yi murmushi ta ci gaba da shan tea. Bayan ta koma bakin aiki ta nemi lambar Yaya Hafizu da kanta ta ce masa tana so ya yafe mata abin da ta masa tun farko. Yanzu ta shirya aurensa, duk lokacin da ya shirya ya zo ya sami yayanta. Ganin ta ba da kai sai ya ta raina mata hankali, wai ai shi ya rufe babin aure a tsakaninsu. Ta jira shi duk lokacin da yake da buƙatar ta zai zo Abuja su haɗu. Duk da ƙarya yake yi, dama abin da yake so kenan, ya aure ta dole. To ga shi ya cusa mata tsoron shi za ta kuma aure shi. Kuka ta fashe masa da shi tana roƙonsa akan ya taimake ta ya aure ta don kare mata mutuncinta, ba za ta iya ɗayan rayuwar da ya zaɓa mata ba. Sai da ya gama mata rashin mutunci kafin ya amince da cewa zai aure ta. Ta ba shi time. Godiya ta masa ta kashe wayar ta rushe da kuka. Sai da ya yi wata bai zo Abuja ba, ita ce ke bibiyarsa da kira. Tana roƙonsa da ya zo ya aure ta. Sannan ya zo ya samu Hafizu da maganar. Ya kira ta ta ce ta amince ita ma. Bai ja doguwar magana ba ya tura shi gurin su Baffa, a can ya biya sadaki da kaya da komai. Aka saka bikin nan da wata kamar yadda ya buƙata. Duk da an saka bikinsa hakan bai hana shi bibiyar ta ba, sau biyu yana zuwa Abuja yana mata barazana da zai iya fasa aurensu su koma ɗayan rayuwar. Tana kuka take kai kanta hotel gurin shi yayi yadda ya so da ita ta dawo gida. Ita kanta tana mamakin abubuwan da take yi. Ta san ba daidai ba ne amma a gurinta ba ta da zaɓi don ita ma bayan auren tana da nata burin a kan shi. Lokacin da matar Yaya Hafizu ta ji labarin wacce zai aura, ai ba shiri ta tashi tsaye, shiga boka shiga malam. Sai da ta wargaza auren nan tsaf kwata-kwata, Aishar ma ta cire masa a rai. Ko hirarta baya son ji don ko sunan Aisha aka ce sai gaban ƙirjinsa ya faɗi. Ba shiri ya kira ta ya ce ya fasa, in ta sami miji ta yi aure. Ba irin magiyar da bata masa ba amma fir ya ƙi. Ya ɗaura da cewa shi sam yanzu ba zai iya ma neman ta da yake yi a hotel ba don baya ganin ta a mace. Don haka ya fita daga rayuwarta kwata-kwata, shi ma ta fita daga tashi rayuwar ta je ta yi aure. Wannan karon ana fasa auren Aisha abokin Usman mai suna Mahmud ya ce a ɗaura da shi. Usman bai ɓoye masa komai game da ƙaddarar Aisha ba amma ya ce shi ba ruwan shi da wannan. Zai aure ta kuma a matsayin matar so ba matar taimako ba. Ita ma Aishar zuwa yanzu mafaka take nema don kare mutuncinta da rayuwarta daga harin mutane irin su Yaya Hafizu.
Ba ta yi jayayya ba, ta amince, kuma alhamdulillah ba kamar yadda suka yi zato ba. An yi biki lafiya an ƙare lafiya, amma duk da haka abin da Yaya Hafizu ya mata yana nan daram a ranta. Ta ƙudurta duk daren daɗewa sai ya shiga tashin hankali a silar Aisha Abubakar Harɗo. Musamman da a yanzun take zarginsa da abubuwa biyu: Mutuwar Dakta Kazaure da handame kuɗaɗen Habib da har yanzu ba ta san inda yake ba. Ta samu karramawa da mutuntawa a gidan Mahmud tamkar ya haɗiye ta yake ji. Bai da aiki sai na ririta ta tamkar bai taɓa aure ba. Hakan ya sa take ƙoƙarin danne komai a ranta ta faranta masa gwargwadon iko. Kuma alhamdulillah ta fara samun nutsuwa a rayuwarta. Sai dai kullum ta tuna abubuwa uku sai ta yi ta kuka tare da shiga damuwa. A haka har Mahmud ya fahimci tana da damuwa. Ya nemi ta sanar da shi. Maimakon ta faɗa masa asalin damuwarta, sai ta nuna masa cewa tunanin ɗanta ne yake yawan damunta. Ya rarrashe ta tare da mata alƙawarin zai taya ta addu'a matuƙar ɗan yana raye Allah ya bayyana shi duk daren daɗewa. Idan kuma ya mutu Allah ya sa masu ceto ne. Ƙauyen Lima. To fa masu sauraro, yanzu ne za a fara da labarin Sakamako. Duk na baya shimfiɗa ne a gare ku, kawai don ku fahimci zaren labarin. Yanzun kam sai ku biyo Miraji a sannu-sannu kamar yadda kuka san. Danƙon da yake hannunsa ya saita da kyau yadda ba zai yi missing target ɗinsa ba. Ya kuwa sake shi su sai ji kake tush. Ƙarar fashewar plastic roba da ke kan Zainaba da ta ɗebo ruwa tana ‘yan waƙoƙinta irin na ‘yan matan ƙauye kan hanyarta ta komawa gida. Tamkar wanda aka doka da ƙasa haka bokitin ya fashe raga-raga saboda iya harbi da roba irin ta wanda ya yi harbin. Tas ruwan bokitin ya ƙware mata a jiki. Tas ruwan bokitin ya kware mata a jiki yayin da ta kuma kururuwa. Ta kurma kururuwa ta waigo tana dube-duben ta inda za ta ga wanda ya mata haka. Ƙafafuwansa ne a saman bishiyar ya sarƙe su kamar wani biri yayin da kansa yake lilo a ƙasa yana kallon ta ransa a ɓace. Kan uba Bature, don ubanka dama kai ne ka fasa min? Kafin ta ƙarasa sai ganinsa ta yi sufa tare da juyin masa ya duro ƙasa. Ya sake jan robarsa ya sakar mata wani harbin a goshi. Ta zunduma kururuwa, ya tako kusa da ita ya riƙe ƙugu ya ce, laifinki na farko kin taɓa ‘yar makauniya. Laifinki na biyu kin zagi ubana abin alfaharina. Laifinki na uku, sai ya shiru ya nuna ta da yatsa ya ce, ina jiye miki aikata laifi na uku. Domin kuwa sai na yi shekaru 3 ban gama fanshewa ba. Ni ne nan Bature ɗan sarkin baka, idan kina da wanda zai tsaya miki ki kira shi. Yana gama faɗin haka ya ruga da gudu ya ɗare bishiyar da ya sauko yana hawa reshe-reshe tamkar wani biri. Bature ya ƙware matuƙa a hawa bishiya tamkar aljani. Bai da gurin wasa kamar saman bishiyoyi a yanzun. Duk yadda bishiya ta kai ga wuyar hawa to shi a gurin Bature tamkar shiga ɗaki ne. Sai ya san yadda ya hau kuma ya mayar da ita wurin wasa. A yanzu haka shekarun Bature 15, amma duk da haka bai rage komai cikin rashin jinsa da ɓarna ba. Sai ma sabbin fasahohi da yake cirewa. Idan kuwa ka sake wani abu ya haɗa ku ka je ka kai ƙararsa gurin sarkin baka ko ka je ka ɗaga wa sarkin baka hankali, to fa tabbas za ka fuskanci sabbin tijarori daga Bature. Zai yi ta maka asarar da baka gan shi ba balle ka kai ƙararsa. Idan kuwa ka taɓa shi duk shekarunka bai raga maka, sai ya ɗau fansa a kanka ta hanyar da za ka san shi ya yi, amma kuma ba zai bari ka kama shi a hannunka ba. Zuwa yanzu masu kai ƙarar ma sun gaji da lamarin Bature saboda faɗa da yaron ba riba. Ƙarshe su suke kwana ciki. Sun rage kai ƙararsa gurin sarkin baka, idan ma sun kai sai dai su ce a dinga masa nasiha da lallashi. Sarkin baka dai yana cikin wani hali na jin kunyar kowa a ƙauyen Lima saboda abubuwan da Bature ke yi na nemo masa fitina. Amma ba ya iya tsananta wa yaron. Kullum fatan shi da addu'o'in shi Allah ya inganta rayuwarsa ya kuma shiryar da shi. Yau makauniya ‘Yar makauniya wata yarinya ce ‘yar kimanin shekaru 7 a yanzun, amma makauniya ce. Hakan ya sa ake kiranta makauniya. Kakarta kuma takan kira ta da Indo. Ba ta da uwa ba ta da uba, a gurin kakarta take rayuwa. Kakar kuma tsohuwa ce sosai. Kasancewarta makauniya ya sa yaran Lima suke tsokanar ta.
Sai su ja ta kwari ta afka ko kwata su yi ta mata dariya tun tana kuka idan sun mata har ta saba da abin. Idan ta ji an ture ta ana dariya sai ita ma ta fara dariyar. Sai an samu wanda ya je ya kira kakarta ta zo ta janye ta zuwa gida kafin take hutawa da gallazawar yara. Kakar ke zuwa ta wanke ta, ta wanke kayan da aka jefa ta a kwatar da su. Tana masifa tana jawo yaran Allah ya isar mata. Wata rana Bature ya dawo daga hayin rafi cikin wata rigar Fulani da yake yawan zuwa yana zama a cikin shanu. Hakan ya sa har ya saba da shanu da yadda ake tafiyar da su. Ya yi ta musu hidima don hakan na burge shi matuƙa tare da sanya shi nishaɗi fiye da hawa bishiyoyin da ya zama jinin jikinsa. Idan zai dawo kuwa haka Fulanin suke haɗo masa nono da madara ya taho da shi wa Adda da Sarkin Baka. Tun Sarkin Baka yana nuna masa ya daina zuwa kar shanu su masa rauni har dai ya gane son kiwon a jininsa yake, sai ya bar shi yana zuwa duk ranar da ya so hakan. Su kansu Fulanin sukan kira shi da ɗansu saboda bai kama da kowa cikin mutanen da yake rayuwa da su a cikin lema. Sai su Fulanin da suke cikin riga har ma ya fara koyon Fulanci. Ya zo bakin rafin kenan ya gansu sun riƙe sandarta suna janta suna dariya suna cewa, "Yawwa 'yar makauniya, mu je ki gani, yanzu za mu iso filin wasan." Tsayawa yana kallon su ba tare da sun ankare ba saboda mugunta irin ta wasu yaran, sai da suka ja ta bakin gaɓa sannan suka sake ta. Sai ji kake tanjam. Suka kuwa fashe da dariya, ita kanta dariyar ta fashe da shi kafin ruwan ya fara janta. Tana ji ruwan ya fara janta ta fara ihu a matuƙar gigice tana farfar da idanunta. Tunda Bature yake bai taɓa jin tausayin wani abu kamar wannan ba. Cikin tsoron abin da zai same ta da tashin hankali ya saki nono da madarar da suke hannunsa. Ya sufa ya faɗa ruwan yana iyo har ya iso inda take. Ya ɗago ta ya goya ta a bayansa ya ci gaba da iyo zuwa bakin gaɓa. Bai kula yaran ba ya fara matse mata ciki har ruwan da ta fara sha ya fito. Sannan ya ɗago idanuwansa da suka yi ja ya kafe su da ido. Yadda suka ga Bature na kallon su ya sa suka fara ja da baya, don su samu hanyar gudu. Fahimtar hakan da Bature ya yi sai ya sunkuyar da kansa ƙasa. Ai kuwa suka ruga da mugun gudu sai da Bature ya bari sun yi nisa kafin ya tashi da mugun gudu ya rufa musu baya. Kafin ka ce me har ya kamo su dukkansu ya saka musu ƙafa. Duka suka zube a ƙasa. Ya sanya hannunsa ya cafki ƙafarsu daidai ya fara jan su a ƙasa suna ihu suna komai. Amma sai da ya kai su gaɓar ruwan ya watsa su ciki. Ya faɗa shi ma yana danna kansa yana ɗagowa sai da suka sha ruwa tatil suka kusa sumewa sannan ya fito ya bar su a cikin ruwan. Ya dawo gurinta ya ɗaga ta cike da tausayi ya ɗau sandarta ya saka mata a hannu ya ce, "Mu je in kai ki gida." Tana kuka ta ce, "To." Ya yi gaba yana riƙe da hannunta yayin da take riƙe da sandarta a ɗayan hannunta. Sai da ya yi tafiya kaɗan ya juyo ya kalli yaran da suke ta faman iyo. Ceton rai. Ya ɗaga murya ya ce, "Bature ne, ku sanarwa ubanninku inkiya ɗan gidan Sarkin Baka." Ya ma manta da nono da madararsa ya juya ya ci gaba da tafiya abinsa. Har cikin gida Bature ya shigar da Indo 'yar makauniya. Yana ta sallama wa Kaka Hama. Kaka Hama da ta fito daga banɗaki tana amsa sallamar. Ganin 'yar makauniya a halin da take ya sa ta ƙaraso da sauri tana salati. Tana cewa, "Me ya faru? Ina ka samo ta Bature? Kaga tun ɗazun nake ta zagayawa ko zan ganta saboda gallaza mata da yara suke yi. Ba na so ta yi nisa. Ina kika je Indo?" "Su ne suka kai ni ruwa da yawa suka jefa ni." Cewar 'yar makauniya cikin muryar kuka. Kaka Hama ta zaro idanu tare da dafe ƙirji ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me kika tsare wa yaran ƙauyen nan ne? Marainiyar Allah amma ba wanda yake tausaya miki. Ko da wani cikin iyayen yaran ba za a samu ya tsawatar wa da ɗansa ba. Me kika ci musu ne Indo? Ko don an gan mu talakawa ba mu da gata, to Allah ne gatanmu." Kaka tana kuka ta ƙarasa faɗin hakan. A'a, a'a kaka, ki daina kuka, matuƙar ina nan babu wanda zai sake cutar da ita. Ni ina tausayin ta kaka, babana yana yawan ce min ni abin tausayi ne, ban san me yake nufi ba, amma duk da haka zan nuna tausayina gare ta. Kar ki bar ta ta sake fita ita kaɗai, ni zan dinga zuwa ina kai ta yawo, sannan in dawo da ita gida idan ta gaji. Wallahi kaka, duk wanda ya sake taɓa Indo sai na ɗau mataki a kansa.
Na miki wannan alƙawarin. Kaka ma tana share hawayen da take cewa, a'a Bature, ka rabu da su kawai. Wata rana sai labari, Allah shi ne gatan bawa. Indo ya katse maganar kaka ya dafa kan 'yar makauniya ya kira sunanta. Ta amsa tana mai laluben hannunsa, ji ya hawaye sun ciko masa idanu saboda tausayinta. Ya daure ya ce, kina so in dinga zuwa ina kai ki gurin wasa? Dariya ta tana gyaɗa kai, ya murmushi ya ce, to shi kenan, gobe zan zo in yi ta zagayawa da ke har gidanmu ma. Za ki je? Nan ma ta gyaɗa kai, ya yi ‘yar dariya ya ce, kaka ta miki wanka ta shirya ki, sai na zo ko? To ta ce. Ya kalli kaka ya mata murmushi ya ce, na tafi kaka, ki canza mata kaya. Tana jin sanyi. To Bature, na gode, Allah ya saka maka da alkhairi. Ka yi matuƙar ƙoƙari. Yana amsawa da amin ya bar gidan da saurinsa. Kaka ta ja 'yar makauniya ta cire mata kayan jikinta ta mata wanka da ruwan zafi. Ta shafa mata mai tare da sanya mata wasu kayan, sannan ta ba ta tuwon dawa da ta tuƙa musu. Ganin ana shirye-shiryen magariba. Ga shi ta san halin jikar tata da saurin bacci. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.